أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da zamantakewa, sannan kuma da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu, ya yafe mana laifukanmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Kamar yadda muka sha bayani shine ga wanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa, za su tuntuɓe mu a lambar wayar da muke bayarwa. Wanda kuma suke neman ƙarin bayani za su kira mu daga ƙarfe 11 na safe har zuwa 4:30 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora. To mata, gare ku, binciken yana ƙara yawa, kuma ana ƙara bayarwa, kuma ana ƙara jarabawa, kuma ana ƙara ganin natija. Wasu idan aka ba su zai yi, wasu idan aka ba su ba zai ba. Shi yasa muke ƙara binciken kuma muke ƙara fito da al'amuran, muna baku kuna gwadawa. Abin da ya shafi hips, mazaunai mace, wata kamar yadda nake gaya muku tana son ta ga ta yi hips, ta yi baya. So abin da kenan shine, kamar yadda na sha gaya muku, akwai halitta wadda ita haka Allah ya halicce ta, duk abin da za ta yi ba za ta samu wani abin take so ba, sai dai jikinta ya kyau, ta yi kumari. Akwai kuma wanda a'a, wata lalura ce ta afko mata, sai suka zagonye suka tafi, sai zamanto yanzu kuma tana so ta farfado da su. Akwai kuma wadda a'a, ba ciwo ba ne, sai dai rashi za mu iya kiran shi, ko talauci ko rashin abin nan, wasu abubuwa wanda za su gina jiki, shi yake tafiyar da wannan hips. To duka dai koma dai menene, a zai zamanto babu yadda za a yi hips ɗin mace, mazaunan mace shi kaɗai ya tafi cikin tana nan. Dole ita ma sai ta rame. Na fata an fahimce ni, dole sai ta rame. To haka ma idan kika ce kina son ki ƙara hips ko ki ƙara nono, to babu yadda za a yi fatan nono ita kaɗai ta ɗaga ko ta hips, sai ta jikinki ta ɗaga. Abin da ya shafi na sha kenan, banda na shafawa. Wani na shafawa idan aka yi amfani da shi a nono ko a hips, to zai zamanto ya ɗaga. To Allah cikin ikonsa an binciko muku na shafawa wanda zai tada muku hips, mazaunai. Ga wanda take buƙata, abu ne mai sauƙi, guda biyu rak za ta yi amfani da shi. Da farko za a samu tafarnuwa. Tafarnuwa sai a ɓare ta, wannan sili-sili na jikinta, silin-silin tafarnuwa, sai a samu kamar guda uku, sai a wato an ɓare ta sai a zuba guda uku a cikin ɗan kwalba ko wani abu makamancin haka. Sai a samu man zaitun, man zaitun kamar cokali 3 babba, sai a zuba a cikin wannan tafarnuwa da aka ɓare. So idan aka zuba sai a batta wannan man zaitun da ke cikin tafarnuwa, a bar shi awa 4, 4 hours a jike. To sannan idan ya jika, ba cire shi za a yi ba, sai a samu auduga ko wani abu mai laushi. Idan za ki yi, ki yi da kanki, in mai gida na nan ki bashi ya shafa miki. Yawwa, sai zamanto an samu wannan auduga ana dangwalo, ana dangwalo wannan shi man, sai a riƙa gogawa, a riƙa gogawa, a riƙa gogawa a hips. To insha Allahu za ki ga abin da zai faru. Kar a manta da subscribe da share da comment. In kuma an gwada an gayi, a sanar da wasu. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani makon.